Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, Aṣíwájú tún ṣe.
Alhaji Garba.
Ina jin ka, Kabiru.
Mahaucin da baya tambayar suna akuya kafin ya yanka, ya sunansa?
A to, wannan ai ban san ma sunansa ba ni.
Eh.
Ya wuri na mahauci kowane iri ai ya san dabbar da zai yanka, ya san sunanta. Eh, in dai mahaucin ne.
Ai abubuwan da nake ji a bakin 'yan Najeriya suna shirya muku kafin zaɓen nan babu daɗi, Alhaji Garba.
Allah sarki, ai haka aka ta kafa shugabannin baya tarko kala kala. Allah sai ya tsallakar da su, ai mulki na Allah ne, Kabiru. Kai dai kai abin da zaka iya, abin da ake so mai mulki ya kiyaye shine adalci.
Ai suka ce jini baya ƙarya, ko da an wanke wuka za ku gani a allon shan ku.
Mu ba ma za mu ga jini ba in Allah da ba mu ba shi, dan jini lalura ne in ba fawa kake yi ba.
Eh. Alhaji Garba, ma aje wannan gangara magana shugaban ƙasa.
To, mu je maganar shugaban ƙasa.
Ka san dai a batun ƙananan hukumomi, kuɗaɗen da ake riƙewa, wato gwamnoni.
Ya fusata sosai.
Ya ƙara yin magana mai zafi.
Har ma ya ba da sanarwa ga ɗan Najeriya gaba ɗaya.
Ya ce muddin gwamnoni sun ci gaba da riƙe waɗancan kuɗaɗe, A'a, ba za a daina ba su ba, za a yi musu ɗan zubi su ma su je yanda ake ji.
zai daina ba su kuɗi. To kaga ai wannan ita ce magana ta gaskiya.
Alhaji Garba.
Na'am.
Ko gaya wa shugaba Tinubu ya kiyayi ɗaukan makata ya je gindin karara.
To.
Eh.
Shegen ƙaiƙayi gare shi.
Ka dai gane magana da nake nufi?
A'a, ban gane ba. Amma dai ni hasken da na sani guda ɗaya ne.
Na'am.
Mai girma Tinubu ya san illar jihohi da lokal gamman.
Eh.
Shi tsohon gwamna ne. Kuma ya yi kira ga lokal gamman ba lokal gamman gwamnoni su ba su haƙƙinsu, suka ce ma a'a, sai ya tafi kotu. Ko ba haka aka ba?
Alhaji Garba, ka san cewa dai ba a ɗora kaya a wuyan da ya gaji in dai ba ɓari ake nema ba, ka san da wannan magana?
Eh. Wannan in an je gun gwari za a ga kaya ko dan a wuya ta saba ɗauka, shi ma a wuya saba ɗauka in dai gwari ne.
Amma idan mutum ya gaji fa aka ɗora mai kaya?
To gwari yana gajiya ne? Ba sai kai kansa yake hutawa ba, shi za ka ga gwari gajiya, ka bari in yi daki daki in gwari gwari.
To.
Ɗan Najeriya ya shaida Tinubu ya kai ƙarar gwamnoni, an yi shari'a kan kuɗin lokal gamma a Najeriya.
Garba Kore yana ci gaba da barin makauniya kan jererin rukunin ayarin kalaman ƙarya da ake wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu na cewa yana da tsarin ragargaza yankin arewa baki ɗaya. Abin da Garba Kore a wannan rana ya ce yanzu haka shugaban ƙasar ya je Maiduguri, sannan abin alfahari ya sauka a Bauchi domin ta'aziyyar malam.
To abokin aiki, yau shugaban ƙasar Najeriya ya danno arewacin Najeriya, ya je ƙasar Maiduguri shidima ta zumunci da ɗaurin aure, sannan daga Maiduguri ya je ya duba aiki a Maidugurin, ayyukan da Zulum ya ɗan yi ko manyan ayyuka.
Na'am.
To an masa kyakkyawar tarfa kuma an je lafiya an gama lafiya. Daga Maiduguri kuma ya tafi Bauchi. Ka san guri da yawa zaka ga yana wasu abubuwa kamar Abdullahi Umar Ganduje.
Na'am.
Ya je ya ce to ba an yi mutuwa a baba ya mutu, muna cikin abubuwa ba na nan, amma yanzu dai na zo muku ta'aziyya ta musamman. Mai daraja Malam Shek Dahiru Bauchi ko Allah ji kan malam.
Allah ji kan malam.
To ya je ya yi ta'aziyya, an yi addu'a. An yi addu'o'i, an bar Bauchi lafiya lau, ya tafi garin Legas. Ita wannan ziyara muna farin ciki da ita kuma mun gode wa Allah, mun gode wa shi shugaban ƙasa da tawagarsa. Malam Kabiru.
Na'am.
Duk wannan motsin da ake shine amanar da aka ɗora masa aiko.
Alhaji Garba, shugaban ƙasa da wani shago ya buɗe a cikin kasuwa sai ya riga kowa sai da kafin wani ya saida.
Allah sarki, farin jini gare shi ko?
Ya iya duk kwantan ɓaunar da za a yi samu kwastoma.
Allah sarki, to ai ƙwarewa ce.
Kaga dai wannan duk wani kwantan ɓauna ne na salon cewa zaɓe ya taho.
Eh to ai kai haka kake gani. Ni na yarda cewa zumunci abin girmamawa ne. Duk wanda ya riƙe zumunci ko ziyarar lalura, dubiya ko ta'aziyya, ɗaurin auren yan uwa ko abin da ya shafi sannan kamar lafiya ko?
Amma Alhaji Garba, yana ƙasa aka yi rasuwar bai je ba, illa dai an ce mataimakinsa ya je. Kuma duk wannan kwanakin da aka ɗiba ina jin dai daga baya ne ya gano yawan almajiransa.
Daman ɗalibinsa ne, saboda ai da ya fito takara ma sai da ya je ya faɗi gabansa ya cire hula, mai girma malam Allah ya ji kansa da gafara ya shafa masa kansa ya kuma shafa masa kansa. Ko da ya mutu yana daga cikin abubuwan da shi Tinubu ya tuna ya ce Allah ka ji kan malam. Mutanen Najeriya, Allah ya bada haƙurin babban rashi da muka yi. Ai malam ne, ko?
Alhaji Garba.
Na'am.
Dutsen da ya fi girma kaka manta ba shine ya fi nauyi ba.
To.
Ka san da haka?
A'a, ban sani ba, ni ban sani ba, Kabiru.
Eh.
Eh, ban sani ba, rabin ilimi. Me yake faruwa?
Duk wata kau dabara da layar zana da za ku gada wa 'yan Najeriya a yanzu, kar suke kallon ku da ido biyu.
Allah sarki, Allah sarki. To ai kaga.
Eh.
Ko gwamnan Jos da ya shigo APC jiya, ya yi wata kalma ya ce Tinubu ɗan siyasa ne, APC ita kaɗai ce jam'iyya. Mu kuma abin da muke gaya mutane.
Amma ita kaɗai ce jam'iyya, me yasa ya zaɓi fitowa takara a PDP?
Shiwa.
Shi da kake faɗi, gwamnan da ya ce ya shigo.
To sannan tana da ra'ayi, ba rayuwa ake a mutu ba, Kabiru.
To.
Yanzu ba muke ta'aziyar malam ya mutu, sai mu ce yana nan?
Alhaji Garba ɗan arziki.
Eh, shi ya san arziki.
Idan mahaifinsa ya yi kuɗi, ya taso a cikin kuɗi.
To.
Sai aka wayi gari baban ya karye.
Wayo.
Kawai sai ya canza gida ya koma makauta tun da can ne da kuɗi?
A'a, wannan ai ba ɗa kenan ba, wannan ba ɗa bane ai.
Eh.
To akwai bambanci, magana ka ba haka take ba.
Babu bambanci, Alhaji Garba, mutumin da PDP nan ta tsaya mai a yanzu dan ta mutu, maimakon ya tsaya a raya ta, sai kuma ya balle yana binta da maganganu.
To bari mu duba tarihi, Kabiru.
To.
Tinubu jam'iyyar da ya fara ai ba APC ba ce ko?
Eh.
Ya samu kansa a APC. Buhari jam'iyyar da ya fara ba APC ba ce ko? Cin amana ba ne wannan. Ai Buhari bai ci amana jam'iyyar APP ba kan ya batta.
Alhaji Garba, ma aje wannan gangara magana shugaban ƙasa.
To mu je maganar shugaban ƙasa.
Ka san dai a batun ƙananan hukumomi, kuɗaɗen da ake riƙewa, wato gwamnoni.
Ya fusata sosai.
Ya ƙara yin magana mai zafi.
Ya ƙara magana mai zafi, har ma ya ba da sanarwa ga ɗan Najeriya gaba ɗaya.
Ya ce muddin gwamnoni sun ci gaba da riƙe waɗancan kuɗaɗe, A'a, ba za a daina ba su ba, za a yi musu ɗan zubi su ma su je yanda ake ji.
Zai daina ba su kuɗi. To kaga ai wannan ita ce magana ta gaskiya.
Alhaji Garba.
Na'am.
Ko gaya wa shugaba Tinubu ya kiyayi ɗaukan makata ya je gindin karara.
To.
Eh.
Shegen ƙaiƙayi gare shi.
Ka dai gane magana da nake nufi?
A'a, ban gane ba. Amma dai ni hasken da na sani guda ɗaya ne.
Na'am.
Mai girma Tinubu ya san illar jihohi da local government.
Eh.
Shi tsohon gwamna ne. Kuma ya yi kira ga local government ba local government gwamnoni su ba su haƙƙinsu, suka ce ma a'a, sai ya tafi kotu. Ko ba haka aka ba?
Alhaji Garba, ka san cewa dai ba a ɗora kaya a wuyan da ya gaji in dai ba ɓari ake nema ba, ka san da wannan magana?
Eh. Wannan in an je gun gwari za a ga kaya ko dan a wuya ta saba ɗauka, shi ma a wuya saba ɗauka in dai gwari ne.
Amma idan mutum ya gaji fa aka ɗora mai kaya?
To gwari yana gajiya ne? Ba sai kai kansa yake hutawa ba, shi zaka ga gwari gajiya? Ka bari in yi daki daki in gwari gwari.
To.
Ɗan Najeriya ya shaida Tinubu ya kai ƙarar gwamnoni, an yi shari'a akan kuɗin local government a Najeriya. Kuma ya ce ya yi nasara a kotu, kotu ta tabbatar masa cewa ya fi gwamnoni gaskiya. Gwamnoni aka kada su a kotu, suka sake ɗaukaka ƙara. Aka kuma yin shari'a, kotu ta biyu ta tabbatar wa da Tinubu gaskiyarsa, a bai local government hakinta. Sai da aka yi wannan ya gama nasara, sannan ya ce to ga kuɗi, ga na local government, ga na jiha. Me yasa gwamnoni ba za su bayar ba? Na gaya maka ko nan da muka yi magana na ce bai san gwamnoni ba sa baiwa local government hakinta ba. Su kuma local government ɗin nan na Najeriya sun zama naɗi. Duk inda aka ce za a yi zaɓe, jam'iyyar da take da gwamna ita take cinye zaɓe. To saboda haka local government suna jin tsoron kan gwamna ya yi musu bore, ba za su iya kai ƙara ba. Har ma ta kai yanzu Tinubu ya gano ba a baiwa local government, kuma yanzu ya ce ko dai a basu ko kuma ya dinga tarewa. Kaga wannan ai al'amari ne, shine ake cewa part 1, part 2, part 3 ko?
Alhaji Garba, wutar da ba ta da hayaki.
Eh.
Menene matsayinta?
A wuta ce, har mai hayakin har mara hayakin, ba wace ba wuta ba.
To wutar da ba ta da hayaki ita ce ke kona zuciya.
To Allah sawaki.
Wannan gwamnoni in ba ku kiyaye su ba, za ku yi damun furar da babu ludayi, za ku tsinci tsaki a ciki.
To. Ai dan adam ba yadda zai tsani kafarsa, ba yadda zai yi. Gwamnoni ya kafar tarayya ne, su ne kafofi, kuma duk inda
Maimakon ku lallaba su, ku ja baki ku shiru ku ce babu ruwanku.
A'a, to ai akan haƙƙin local government shugaban ƙasa da ita soma ba kuma zai bari a cutar da local government ba. Kuma ina so in gaya maka wani abu, Kabiru. Wannan gwamnonin da ake musu nasiha su bai local government haƙƙin su, su ake taimako. In sun gane abin da Tinubu yake nufi, ba fa za ka raya jiha ba ba local government kowaye. Kabiru, wannan ba kurari ba ne, ai gwamnati guda uku ce a Najeriya.
Kai kana tsammanin mai fitila a hannu zai ji tsoron duhu ne?
Ba ma zai ga duhun ba, na ce maka gwamnati guda uku ce a Najeriya ai.
Eh.
Gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin local government, su ne gwamnatoci ai ko?
To abotan wuta da ruwa dai awa ɗaya ne callin cal.
To Allah sauwaƙe, Allah sauwaƙe. To amma dai mu a nan muna goyon bayan Tinubu cewa gwamnoni su ansa wannan kira kuma su bi doka, a ɗau doka, a bi doka, a kiyaye karya doka. Idan sun ji, in kunne ya ji, To gangar jiki ya tsira.
Alhaji Garba, idan hankali ya shiru bala'i ya samu lasisi, ku kiyaye gwamnonin nan.
Muna da ayyuka da yawa. Zuciyar ku da ba ta da haƙuri, babu yadda za a yi arziki ya zauna a cikinta ko a ina take. Haƙuri
Da rabon dai kifi ya kwalla a ruwa ne kawai watakila.
Malam Kabiru, jiya an yi NEC meeting a ƙasa.
Eh.
Yawwa, mu je wani aikin jiya a jam'iyya tarayya an yi NEC meeting a ƙasa.
To gwamnatin Tinubu dai ta ware tiriliyan 15.52 domin rage bashin da ake bin Najeriya kaso 27 a cikin kasafi.
Eh, wannan ma abin godiya ne. Muna godiya Tinubu, kuma Allah ya bashi ikon biyan wannan kuɗaɗe a lokaci guda a take. Ai in ka
Anya ba ƙunshi ba a kai kyauta ko a yi sadaka.
Ai in ka lura ma da aka je majalisa, a cikin sharuɗan da shugaban ƙasa ya faɗa a ɓangaren budget, ya ce nan da watan 3 za a ƙare ayyukan da aka ɗauko na baya kuma za a ɗora zuwa gaba. Mu addu'ar da za mu yi, Allah ya taimaki wannan gwamnati a warware wannan bashika a zuwa aikin da ya kamata.
Alhaji Garba.
Ina jin ka, Kabiru.
Mahaucin da baya tambayar suna akuya kafin ya yanka, ya sunansa?
A to wannan ai ban san ma sunansa ba ni.
Eh.
Ya wuri na mahauci kowane iri ai ya san dabbar da zai yanka, ya san sunanta. Eh, in dai mahaucin ne.
Ai abubuwan da nake ji a bakin 'yan Najeriya suna shirya muku kafin zaɓen nan babu daɗi, Alhaji Garba.
Allah sarki, ai haka aka ta kafa shugabannin baya tarko kala kala. Allah sai ya tsallakar da su. Ai mulki na Allah ne, Kabiru. Kai dai kai abin da zaka iya, abin da ake so mai mulki ya kiyaye shine adalci.
Ai suka ce jini baya ƙarya, ko da an wanke wuka za ku gani a allon shan ku.
Mu ba ma za mu ga jini ba in Allah da ba mu ba shi, dan jini lalura ne in ba fawa kake yi ba.
Eh.
Eh, mu je maganar NEC meeting na ƙasa.
Yanzu dai shugaban APC na ƙasa Nentawe.
Nentawe mai mulkin ƙasa.
Ya ce sauya shekar gwamnan Filato abin ayaba ne kuma sun ji daɗi.
Abin farin ciki ne, muna godiya ta musamman. Ai ka san mutanenmu ne ko?
Alhaji Garba.
Na'am, Kabiru.
Dan kana tafiya ka tsinci wuka, menene abin alfahari kuma sannan wukar da jini?
To me ma na tsinta wuka? Mai hankali yanzu ya tsinci wuka, Kabiru?
Kuma an ce ma har da jini a jikinta an ɗauka ana munna.
Ba ko ba jini ba ka tsinci wuka ba. Me ya kawo wannan magana?
Idan ka tsinci wuka da jini zaka ɗauka ka sa aljihunka ka tai?
A ba zan ɗauka ba, ba za ka ɗauka ba. Me ya kawo
To me yasa kuka ɗau gwamnan Filato?
Ba wuka ba ne shi, kuma ba wuka da jini ba ne shi.
Eh.
Eh, gwamna ne mai ci ɗan jam'iyyar PDP, ya ce ya gaji da PDP, ya yaba wa Tinubu, ya yaba wa Nentawe, suna da adalci a mulkinsu, ya ce zai dawo jam'iyyar nan ko da saboda su.
An na tuna wata waƙa ta wani Aminu Bagwai.
To wai me ya ce?
Da ya ce PDP tsimma da jini na yan na huta da ƙuda.
Sai ba ɗan ningi?
Eh.
Shegiyar uwa? A'a. Eh, ta gama kashe su mu ƴaƴan nata.
A yabi mutum a rene shi a goya shi a yi masa tatata ya cimma nasara ka ya ce mata shegiya uwa, kai Alhaji Garba.
Ai uwar ya gani shegiya shi yasa ya zage ta, ai ba tasa bace.
Eh.
Eh, gyaran hanya ne. Maka tambaya mana.
To alasari an santa.
Jam'iyyar APC ta yi nan, me yasa ba ka son a yi maganar ne?
Ba ni da labarin kako, ba zan ɗora ba.
To ni da nake da shi ina ruwanka, ba ni zan zo da labari na ba?
An yi a gabanka?
A gabana aka yi. Eh, jiya aka yi ne mitin jiya bayan sallar Isha, Kabiru.
Na'am.
Jam'iyya ta zauna da shugabanni na ƙasa gaba ɗaya.
To.
Da gwamnoni da jagorori. Halin da ake ciki yanzu da su Nentawe an ƙara musu wata 3 a yi shirye-shiryen zaɓe ko shirye-shiryen tsare-tsaren zaɓe. Kuma shugabannin jihohi a matsayinsu na shugabanni da lokal gamman da mazaɓu su an sauke su, kuma yanzu an ba su riƙon ƙwarya nan da wata 3.
Yanzu sun wa yanzu a riƙon ƙwarya suke?
Yanzu su ma a riƙon ƙwarya suke, nan da wata 3 za a zaɓi shugabanni, za a yi komai a zo a ɗora yadda aka tsaya nan da wata 3.
To a Kano wa kake fata a samu?
Allah Ubangiji ka zaunar mana da Kano lafiya, Allah ka haɗa kan shugabanninmu, Allah ka tabbatar mana da shugabanci na gari.
A Kano wa kake fata a samu?
Allah ka tabbatar mana da shugabanci na gari. Ai Kano Ganduje ne zai ce wani za a yi sai mu yi.
Eh.
Ka san mu 'yan siyasa ne masu iyaye.
Wai har yanzu abin da ya faɗa ta zauna, Alhaji Garba?
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Ai an ce wa kai yanzu ta dakushe ba ta da kaifi, kan fa aje ai da gurba a ci mushe.
Mu jam'iyyar APC mun yarda cewa Ganduje ne uba.
Na baba, na baba.
Yawwa, saboda aka kaji matsayin jam'iyyar APC da matsayin shugabancin APC a Najeriya.
Yanzu duk shugaban APC yanzu a Alakora yake albarkacin kyautayi yake ci daga Abuja?
Amma muna Muna ƙara fata Allah ka tabbatar da shugabancin nan ta ya ɗore. Allah ka sa wannan zaɓe za a yi nan gaba shugaban ƙasa da shauran shugabanni na ƙasa su ɗora mana wannan jagora nan ta ci gaba da shugabanci.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹ̀jú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú do you ṣe.